Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sardauna ne zaune cikin ofis ɗinsa yana rubuce-rubuce. Ga kwalin juice nan a gaban shi da glass cup mai matuƙar kyau yana korawa. Wayar shi ce ta fara ruri. Murmushi ya saki ganin Naufal rubuce kan sikirin ɗin. Yana ɗagawa Sardauna ya ce, kai fa nake jira, ina son in tafi gida. Dariya Naufal ya ce, sorry abokina, kawai ka bani minti 5. Yanda suke tsara turancin kai ka rantse turawan London ne. Saboda su 'yan gayu ne wayayyu kuma ba sa ɗaga murya. A hankali suke magana, musamman ma Sardauna. Naufal yana shigowa suka tafa ya ce, yaushe kai wannan girman haka Sardauna? Kawai fa shekara ɗaya rabon da na ganka. Ka ga ko yanda kai ka wani tara gemu kai kyau? Taɓe baki Sardauna ya tare da cewa, kai ba na son iskanci, kai baka ga naka girman ba sai ni? Da Allah ka zauna. Zama Naufal ya yi yana wow, amma ofis ɗin nan ya yi kyau. Ya ce ba na son ƙauyanci, wannan har ofis ne cewar Sardauna. Ya aka yi ne ka dawo lafiya? Sardauna ya furta. Naufal ya ce, ka san ni fa aure nake son yi wallahi. Gashi Dad yana kawo wasu magana barkatai. Ya ce school sai na je London. Alhamdulillahi mun je fa, mun yi har masters. Na zo yanzu na ce aure. Samira jira na take kawai na tura. Amma Dad ya ce wai a'a ba yanzu ba, na yi ƙanƙanta. Gashi mun shiga shekara ta 20 fa. Kuma yanzu wa zai gan mu ya ce shekarar mu 20? Sai dai a ce shekarar mu 30. Ni ba zan iya ba don wallahi ni na san yadda nake ji. Ni kawai ai mun aure. Sardauna bin Naufal yake da kallo kawai. Ya ce ka bani mamaki, kamar ba wayis ba. Ai wannan shirme ne. Naufal, me za ka yi da aure yanzu? Ba wai mun yi ƙanƙanta ba, no, kawai nauyi za ka ɗora a kanka a banza. Duk da na san kai Dad ɗinka mai kuɗi ne, kuma muna dawowa ya baka babban aiki tunda kamfani har biyu ya baka. Ga business na wasu abubuwa ya ɗora ka a kai. But ban san me yasa kake neman jajibo aure ba. Ka rasa wacce za ka aura sai Samira, ko digiri ba ta yi ba. Me ta sani har yaushe ta waye? Na san yanzu ko ɗan irin kiss ɗin nan na Afirka ba za ta iya yi ma ba. Bare a zo kuma irin zazzafar soyayya. Dariya Muhammad ya ce, na ma tuno, yaushe ne yarinyar ta daina wanka a tsakar gidansu? Da kai muke zuwa muna kallon ta fa. Ka dinga azumi, ka rage cin kayan daɗi kawai. Amma aure ni da ina zancensa, amma yanzu na gano matsala ne. Ni auren matan ƙasar nan ba su waye ba gaba ɗaya. Ina tunanin ma wata ƙasar zan je a Turai na auro Baturiya. Ita ce daidai da wayewata. Nan Sardauna ya gama zuga Naufal tsaf. Naufal ya ce gwara da ka tunatar da ni mutumina. Ƙyale su su ƙara ciyawarsu kawai. Muhammad ya ce ina so kwanan nan zan je wani ƙauye wajen ƙanwar Dad ɗina. Za ta bani adres ɗinsa. Sannan zan ganta mu yi zumunci. Mami ta ce min ta sha wahala, zan taimaka mata na kuma nuna mata gidan mamanmu. Mu koma happy family. Taɓe baki Naufal ya ce ƙauye za ka je a kan zumunci? Iyayenka ba su damu da kai ba, ba su neme ka ba, amma ka ce za ka je? Ka ƙyale su kawai, idan sun matsu su sa zo neman ka. Ƙanwar Dad ɗinka ai ba wani zumunci ba ne. Yanzu iya wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da su kaɗai ake zumunci. Ka daina damun kanka. Sardauna ya ce lalle yanzu na tabbata baka je Islamiyya ba. To bari ka ji, idan kai baka san muhimmancin zumunci ba, ni na sani. Mene amfanin kuɗin da nake nema saboda na ci na tallafa wa 'yan uwa da al'ummar Annabi? Ina laifi ma ka ce na ƙyale su Dad tunda su ba su neme ni ba, amma ƙanwarsa laifin me ta mun? Ok, na ji, Allah ya ba da sa'a, ni dai ba zan raka ka village ba, wallahi ka ma sani. Sardauna ya ce dama ka ji na neme ka? Haka ka ce ko? Ya ce of course. Ya ce to shikenan, a dawo lafiya, kuma tunda baka jin shawarata ni ma ba zan bi taka ba, sai na auri Samira ba fashi. Banza a banza man kare. Me za ta ƙare ni da shi? Yarinyar da ko ƙirgan dangi ba ta gama ba, kai kanka sai dai kai manage. Nan Sardauna da Naufal suka yi kaca-kaca.
A ƙarshe Naufal ya ce kuma insha Allah a ƙauyen da zaka je zaka samo bagidajiya ka aura. Nonsense kawai. Sardauna ya ce kai wawa ne, wannan kuma ka san ƙarya kake yi. Tunaninka bai baka daidai ba. Naufal shi ma ya zage shi. Ya ce kai ma ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da kai kamar ta gyaɗa. Nan Sardauna ya fara tariya tare da cewa lalle kai yaro ne Naufal. Kalli yadda kake wani faɗa akan kawai na ce kar ka auri wannan yarinyar bagidajiya Samira. To shikenan ka je ka aure ta. Ya ce kai ne dai wawa. Nan ya tashi ya fita, Sardauna ma ya miƙe ya shiga motarsa sai gida. Sai da ya tsaya ya shopping a wani mall sannan ya wuce gida a matuƙar gajiye. Falo ya shiga da sallama yana kiran mami. Wata dattijuwar mai aikin mami ce ta fito, wato Baba. Sannu da zuwa ta yi mishi. Ina yini ɗan nan? Sardauna cike da shagwaɓa ya ce haba Baba, sau nawa zan ce ki daina gaishe ni, kin girme ni fa. Ai ni zan dinga gaishe ki, kuma ni bana son doguwar gaisuwa. Ina yini, ya aiki, ya gida, ya miye ya miye, ai yayi yawa. Kawai idan na ce ina yini kika ce lafiya shi kenan. Ki yi shiru da bakinki, please. An gama ranka ya daɗe, cewar Baba. Babu abin da Sardauna yake so fiye da a kira shi da ranka ya daɗe. Ga wani kirari da Baba ke mishi kullum kamar Yarima ɗan sarki. Shi ya sa Sardauna yake son Baba 'yar aikinsu. Ai kuwa Baba ta fara mishi kirari, ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Takawarka lafiya na mami ɗan balarabin maminsa. Farar fata farar zuciya. Ka ga mai kyauta da guminsa, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ɗan baturen mami, ɗan gayu mai wankan sukari. Kafin a samu kamar ka mazan sun ƙare. Daɗi fa ya gama kashe Sardauna, dariya ya kama yi tare da zama saman kujera. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar sarki. Mami ma wacce ta fito dariyar kirarin da Baba ke wa jikanta take yi. Mami ta ce ba kya gajiya Hajara da kirari, kullum sai kin yi. Sardauna ya ƙwace zancen, ai kirarin ya dace da ni ne. Da a ce ni sarki ne to ke zan saka a jakadiyata. Kuɗi ya ƙirgo 5,000 ya miƙa wa Baba ladan kirarinta. Baba kuwa har da juyin murna. Ramlat bayan ta kwashe watanni 2 a Kano shiryawa ta tafi Jigawa ƙauyensu. Yanzu garin an daina ganin laifin Ramlat da mahaifiyarta da ta ɓace. Laifin Idrisa ake gani, kullum zagin shi ake yi. Saboda haka Ramlat na dawowa samarinta wasu suka dawo, ta ƙara wasu sababbi. Cikin wanda suka dawo kuwa har da Jibrila Dafta mai gwalangwajen Turanci. Kwana da kwanaki Ramlat kullum sai ta fita zance. Hakan ya sa kawu Idrisa ya ƙara fusata ya samu wani dattijon liman. Ya ce na baka ‘yata idan ta yi maka, saboda na san za ka riƙe ta amana. Liman dai shi baya so saboda ya san Ramlat ba za ta taɓa son shi ba. Ta wuce ajin shi, amma haka ya karɓa ya ce ya gode, Allah ya kai mu ranar ɗaura aure. Liman da Idrisa suka yanke biki nan da sati 3. Zance ya watsu a ƙauye an ba da Ramlat sadaka. Idrisa tuni ya sanar da danginsa, haka Ramlat ma ta sha kuka ba kaɗan ba. Har ta gaji ta haƙura. Ana haka kwatsam sai ga Hafsatu umman su Ramlat ta dawo. Murna wajen Ramlat da ƙannenta da abokan arzika har ma da Idrisa ba a magana. Nan ta ce ai tana can Lokoja neman kuɗi. Kowa sai da ya ji haushinta kamar wata mahaukaciya. Kuma neman kuɗi amma babu abin da ta zo da shi, sai ma ƙara ramewa da ta yi. Haka dai suka haƙura aka ci gaba da zama. Biki yana ta matsowa Ramlat ta fita daga hayyacinta. Ta tabbatar kawu da gaske yake yi ba wasa. Biki har ya rage saura kwana ɗaya amma ko katifa Idrisa bai siya wa Ramlat ba. Hafsatu sai dai kallon ikon Allah take yi. Ranar Asabar ita ce ranar da za a ɗaura wa Ramlat aure da Liman. Iya sadaki kawai Liman zai biya amma sadaka aka bashi Ramlat. Mutane sun taru an cika maƙil, 'yan uwa da abokan arziki domin shaida ɗaurin auren Ramlat da Liman. Ramlat ce ta fito da wani uban gudu daga cikin gidan tana kuka wiwi. Faɗuwa ta gaban dubban mutane tana gunjin kuka tare da faɗin wallahi sai na canja uba, sai na canja uba, wallahi sai na canja shi. Ko katifa bai sai min ba haka za a kai ni? Duk uba na gari komai lalacewarsa yana yi wa 'yarsa kayan ɗaki. Wallahi ba ni da uba sai na canja. Tana ta kuka tana faɗin sai na canja.
Kuka take sosai tana birgima tana faɗuwa tana tashi. Idrisa ya ce a fara huɗubar ɗaurin aure. Ai kuwa aka fara. Wata falleliyar mota ce ta yanko tare da ketowa ta gaban masu ɗaurin aure. Tsabar kyau da haɗuwar motar ce ta sa mutane gaba ɗaya aka tsaya da batun wani aure. Kowa ya saki baki da hanci yana kallon wannan motar. Ramlat dai tana sharɓar kuka bata fasa ba. Da ƙyar Idris ya dawo cikin hayyacinsa daga kallon motar ya ce a ci gaba da ɗaurin aure. Ramlat ihu ta kurma daidai lokacin da ta ga wani haɗaɗɗen saurayi na bugawa a mujalla ya fito. Daga wannan uwar motar da gudu Ramlat ta tafi wajensa, ita ma bata san ko waye ba, amma ta rungume ƙafafunsa ta hana shi tafiya. Tana ka cece ni, ka taimaka mini, sai na canja uba, zai min auren dole, zai bani tsoho wanda bana so. Kuma ko kayan ɗaki bai min ba, ko cokali bai siya min ba. Don Allah ka cece ni. Da sauri ya ɗago kansa, abun mamaki ashe Sardauna ne. Da sauri Sardauna ya daka masu ɗaurin auren tsawa da ta yi matuƙar tsorata su. Ya ce a dakatar da wannan ɗaurin auren, ina buƙatar ganin baban wannan yarinya. Idrisa ya yi matuƙar girgiza da ƙarfin hali irin na wannan yaro. Rai ɓace Idrisa ya ce, kai ku ƙyale ɗan iska, a ɗaura auren nan. Ana ci gaba da ɗaurin aure Sardauna ya ce wallahi duk wanda ya ɗaura wannan auren sai na kai shi ƙara kotu. Gaba ɗaya tsofaffin da ke wajen suka firgita, sun ji an ce hukuma kuma sun ga wannan matashin da alama ɗan gidan wani mai kuɗin ne. Idrisa ya ce kai yaro, uban me kake nufi? To kai za ka aure ta ne ko ubanka ne zai aure ta? Sardauna ya rasa bakin magana ya ɗib. Idrisa ya ce a ci gaba da aure. Idrisa ya ce a ci gaba da ɗaurin auren yarinya, ‘yata ce ba ta uban wani ba. Aka ci gaba. Waliyin liman zai yi magana Ramlat ta ƙwallara ƙara tare da faɗawa jikin Sardauna tare da cukwikwiye shi tana don Allah ka yi wani abu. Gaba ɗaya jikinta rawa yake ta gigice, ka yi wani abun don Allah. Sardauna da sauri ya ce a tsaya a ɗaurin auren da ita. Idrisa ya ce don ubanka kai waye ɗinta? Sardauna ne ya ce na taɓa yi mata ciki a birni. Na kai ta kuma a zubar. Sardauna kawai faɗa ya yi ko zai yi dace a fasa auren. Salati wajen ya ɗauka liman ya ce Idrisa dama ‘yarka abin da take yi kenan ka zo ka cuce ni ka liƙa min tsiya. Dama Idrisa tun da muka ga ‘yarka kullum a yawon gantali gari gari mun san sai ta yi aika-aika. Kuma yarinya ba ta da laifi, laifinka ne da kai da matarka Hafsatu. Ku ne masu laifi, kuma ni na ɗauki ƙaddara ko don na rufa mata asiri. Ni Liman Shehu zan aure ta haka. Takaici ne ya ƙara rufe Ramlat da Sardauna. Idrisa ya ji kunya ya tozarta a idon mutane, ya rasa abin da zai ce. A zuciyarsa yake faɗa da na san haka wannan ranar za ta zo min da muni haɗe da tozarci da ban tara waɗannan mutanen na ce a ɗaura aure ba. Amma bari a gama komai sai na kusa kashe Ramlat. Liman ya ce a ɗaura aure, ai kuwa Sardauna ya ja Ramlat gabansu tsakiyar masu ɗaurin aure. Kowa na kallon sa ya miƙa kansa a hankali kamar zai yi kissing ɗinta. Amma sai ya fasa ya rungume ta tsaf, wai duk saboda su gani. Ango ne ya ji wani haushi nan ya ce ya fasa. Jama'a fa sai suka yi mutuwar zaune suna mamakin rashin kunyar wannan yaron. Sardauna ya ce a ɗaura da ni, wallahi idan ba ku ɗaura ba sai na kira muku sojoji. Waya ya zaro ya kama wayar ƙarya ya ce Saburutai a kawo min motar sojoji 5 Jigawa. Bari na turo maka adires. Kowanne jikinsa ya ɗau rawa wani tsoho ya ce Idrisa ka rufa mana asiri a ɗaura da shi mu mun shiga uku. Yaro ka yi haƙuri. Nan take Idrisa ya ce ya kawo sadaki. Sardauna ya ce nawa? Idrisa ya ce zan ƙure ƙaryar kuɗi. Ya ce 100,000 ne sadakin ‘yata. Sardauna ya ce ta yi min arha da yawa. Kowa da ke wajen mamaki ya kama shi. Idrisa ya ce 150,000. Sardauna ya ce wannan kuɗin ai siyan saniya ne ba ɗan adam mai daraja ba. Tunda kun kasa bari na ba ku kaɗan daidai ƙwaƙwalwarku. Nan ya buɗe mota tare da ɗauko kuɗin da ya zo da su da niyyar taimakon Hafsatu ƙanwar babansa. Ya miƙa musu 500,000. Kun ji da son ƙarya. Idrisa jiki na rawa ya kama dariya ba kunya ya ce Ramlatu ki yi haƙuri kin ji? Allah ya miki albarka. Fita daga cikin maza ki koma gefe. Kuma ni na tabbata ba ki yi cikin shege ba. Yaro da a ce tun wuri sadakin ka miƙo da tuni an daɗe da ɗaurawa Da kai ba liman ba. Liman, bismillah, a ɗaura da wannan yaron. Ba Sardauna ba, kowa da ke wajen ya girgiza da halin banza irin na Idrisa. Tun a nan Sardauna ya tabbata ba mutumin kirki ba ne. An fara addu'a za a ɗaura aure, hankalin Sardauna ya matuƙar tashi. Hankalinsa ya dawo jikinsa, yana mamakin kansa. Me ya kai shi wannan shirmen? Gumi ne ya fara keto masa ta ko'ina. Liman ya ce, "Yaro, ya sunanka? Ni ne waliyinka." Da ƙyar Sardauna ya ce, "Muhammad." Sai da aka kusa ɗaurawa Sardauna ya ce, "A tsaya jama'a, wait." Can kuma ya hango Ramlat a gefe tana share ƙwalla. Ya ce, "Sorry, a ci gaba." Kafin ya yi wani tunani sai ji ya yi an ce aure ya ɗauru. An ɗaura auren Ramlat Idrisa da Muhammad Kabir. Nan take baƙin ciki ya lulluɓe Sardauna. Takaici ya kama shi, daga zuwa ƙauye sai ya auri 'yar ƙauye, ƙazama ba 'yar gayu ba, bata san komai ba. Sai hawaye shar a idon ango na takaicin auren mace ba 'yar wanka ba. Ramlat ma kuka take yi, bata san shi ba, an bata shi ko halinsa bata sani ba. Nan dai ana ta cece kuce, kowa ya watse. Ramlat ma ta shige gida abinta. Sardauna kuma ya ce da Idrisa, "Don Allah kai ne Idrisa mijin Hafsat?" Idrisa yana washe baki ya ce, "I ɗana, ni ne." Ya ce, "To ni jikan mami babar Hafsatu ne. Na zo gaishe ta ne na iske wannan matsalar." Idrisa ya kece da dariya ya ce, "Ashe ɗanmu ne ma ai. Gashi Allah ya yi ka auri 'yar uwarka. Alhamdulillahi. Hala ɗan gidan Alhaji Kabiru Fakas ne." Sardauna ya ce, "I, ni ne. Allah sarki, shigo shigo." Sardauna yana takawa daidai kamar ɗan sarki. Ko ina binsa ake yi da kallo, ana ta gulmar Idrisa ya aura wa 'yarsa Bature saboda kuɗi. Wasu su ce ai Balarabe ne. Wasu kuwa suka ce tab, auren Bature ko Balarabe ai kasada ne. Guduwa zai yi ya bar Ramlat ɗin. Wasu su ce ai ko ya tafi da ita ƙasarsu to guduwa zai yi ya bar ta. Wasu kuma suka ce a'a, ai ɗan sarki ne a nan Najeriya yake. Shi ne ta aura. Wasu suka ce ƙwara ne. Babu wanda yake cewa Allah ya sanya alkhairi a ƙauyen sai fatan masifa da ake jawo wa Ramlat. Masu hassada kuma suna ta yi. Sardauna na bin Idrisa a baya sai yatsuna fuska yake yana yarfe hannu har suka shiga gidan. Tab, Sardauna kamar ya fashe da kuka, ƙyanƙyami ya kama shi. Ga tausayin Hafsat, wai ashe a nan take rayuwa. Ɗaki ko katifa babu. Ko a ƙauye ga gida nan masu kyau ya gani, amma tun da yake bai san mutane za su iya rayuwa a irin wannan gida ba. Bai ma taɓa jin labarin irin wannan gidan ba. Da niyyar kwana 2 ya zo, amma nan take ya ji ko yini ba zai iya yi cikin wannan gida ba, sai dai larura. Ya ce, "Allah ya taimake ni na zo da safe, yanzu zan iya guduwa daga garin nan da wurwuri." Hafsatu kuwa tana ganinsa ta gane Muhammad ne. Murna da farin ciki kamar ta goya shi. Kuma kana kallon Hafsatu da yaranta sannan ka kalli Sardauna, ka san 'yan uwa ne domin suna kama, musamman Ramlat. Da gudu Hafsatu ta fito, ƙafa babu takalmi, ta aiki yaro ya siyo mai fiye wata. 'Yan uwa da maƙwabta 'yan biki sun yayyame ɗakin, an taru a kan ango Sardauna ana ta faman kallon shi. Yara sai shigowa suke yi sun cika gidan ana kallon Bature. Sardauna gaba ɗaya ji ya yi mutanen wari suke, gashi duk sun mashi carko-carko a ka. Ga sun tare ƙofa ba inda zai sha iska domin wasu ta ƙofa suke leƙensa. Ɗakin ya ƙare wa kallo yana mamakin irin lalacewar ɗakin. Duk da cewa Hafsatu mai matuƙar tsafta ce ba ƙazanta sai zallan lalacewa. Wata yarinya ce ta zuro hannu ta shafa gashin Sardauna mai askin 'yan gayu. A fusace Sardauna ya ɗago ya kalli yarinyar. Jikinta butu-butu ba wando, duk koko a bakinta ya bushe, ga cikinta ƙato kamar za ta haihu. Bai san sanda ya saki dariya ba. Sai wayan cewa ya ce, "Wow, fine girl." Yarinya ta yi wuƙi-wuƙi bata san me ya ce mata ba. Matan da ke ɗakin da yara suka ce, "Aha, wallahi Bature ne baya jin Hausa." Wasu sun zata bai jin Hausa suka ce, "Shegen yaro da iya yi, kalli yadda yake zama a ɗakin yana ta wani ƙyanƙyami yana yarfe hannu." Sardauna bai nuna ya ji ba. Suka ce, "Kalli yadda ya askin 'yan iska, duk ya ƙone kansa. Kun ji, ashe wai a wajen ɗaurin auren Tanimu yake faɗa mana wai ya rungume Ramlat yana ta taɓa mata jiki, ko kunya babu, ka ji ɗan iska. Ko a fim ban taɓa ganin Adamu Usha ko Ali Nuhu sun yi haka ba. Wasu suka ƙara riƙe baki, yau mun shiga uku. Kun san Ramlat ma fa idonta a buɗe yake, 'yar iska ce. In ban da haka yaushe za ta tsaya? Wata ta ce kai Allah ya kiyaye, ƙazantar da baka gani ba ai tsafta ce. Suna ta gulmarsa har Idrisa ya shigo ya ce kowacce ta tafi gidan ubanta ko mijinta, an gama biki. Wannan shine mijin Ramlat, da shi aka ɗaura aure, kuma duk wacce ta ƙara zaginsa sai na fasa mata kai. Dama danginsa da baƙin da suka zo suna gidan Abu, can suke girkin biki. Ya ci gaba, kafin na shiga ɗaki na fito ku tabbatar kun bar min gida. Wayan a cinye min abinci, gayyar tsiya kawai jarababbu. Yara da manya da 'yan mata sun san halin Idrisa ba mutunci ne da shi ba. Yanzu ya wulaƙanta mutum. Kafin ka ce meye gidan babu kowa tsit. Daga Hafsatu da ta shigo da ledar fiyo wata. Sai ga Hafsatu ta shigo da ledar fiyo wata guda da lemon roba guda ɗaya mai sanyi Fanta, sai yaranta a gidan da ta tarar don kowa ya watse. Idrisa na can wajen abokai. Ramlat kuwa tana ɗaya ɗakin, ita ba kuka ba ita ba dariya ba, haka dai take. Hafsat ta dinga sa wa Sardauna albarkar zumunci. Ta ce Muhammad ina mami? Sardauna ya ce muna Kaduna yanzu ai. Zan dawo na ɗauke ki na kai ki gidan ki gani. Mami ta yi fushi da ke da dad shi yasa ta canja unguwa. Amma kar ki damu zan kai ki next time idan na dawo. Dama zuwa ne na ganki mu gaisa sai na tara ana ɗaura aure ashe ‘yarki ce. Ya ƙarasa da shagwaɓa, ni kuma na je na ce a ɗaura da ni. Farin ciki ya lulluɓe Hafsat ta ce baka yi ƙanƙanta ba Muhammad. Aka yadda aka ɗaura maka aure? Kai ya ɗaga ya ce yes, da ni aka ɗaura. Yanzu Ramlat matarka ce? Ya ce i mana, kuma Umma ki ce ta yi min biyayya sai abin da na ce. Dariya Umma Hafsat ta yi ta ce kusan shekarun ku ɗaya da ita fa Muhammad, ko shekara baka bata ba. Lokacin kai kana wata 7 a duniya lokacin na haifi Ramlat. Kar ki faɗa mata Umma, ki ce na bata shekara 5 don kar ta raina ni. Ai kuwa Sardauna bai sani ba Ramlat tana jin komai. A ranta ta ce dama shi ne Muhammad Sardauna ɗin ɗan uwanmu wanda nake ta zuba ƙarya ya ce yana so na. Tsaki ta ja ta ce ashe ma yaro ne, kai me zan yi da shi? Auren yaro ko shirme. Dan dai kyau yana da kyau. Sardauna da Hafsatu sai hira suke yi sosai sannan ta kira duka yaranta suka gaishe shi. Ta ce mai bin Ramlat Fahad ya ɓata har yau ba a gan shi ba. Sardauna ya tausaya min sosai, gashi Hafsat ta kwashe irin zaman da suke da Idrisa ta faɗa mai tana kuka. Sardauna ya yi mamaki da mami ta bar ‘yarta haka alhalin ta san irin halin da take ciki. Ya ce kar ki damu, komai ya zan ƙwatar miki ‘yancinki. Za a san yadda za a yi. Yanzu ki daina tafiye-tafiye ki zauna a nan. Zan dawo ba da daɗewa ba za ki ga me za a yi. Sannan zan kai ki wajen mami. Amma don Allah ki daina tafiye-tafiyen nan haka. Ki zauna ki riƙe yaranki. Ga shi dalilin hakan Fahad ya ɓace. Nan Sardauna ya dinga lallaɓa mami. Sannan Nan Sardauna ya rinƙa lallaɓa Hafsat sannan ya sa aka shigo da kayan abinci da yawan gaske. Babu abin da babu, da atamfofi da las da su shadda. Sannan ya bata kuɗi 50,000 ya ce ki ɓoye kar ki nuna wa mijinki, zan ba shi nashi. Yaran sauran ya kamo tare da ɗaga su sama. Yaran ya kamo hannunsu tare da miƙa wa kowanne 1000 ɗaya sabuwa dal ya ce kuɗin break ne a school. Sai murna suke yi suna tsalle. Ilham 'yan yarinya kuwa su chocolate da yawa ya bata ya miƙe tare da rubuta wa Umma lambarsa. Ko menene ki kira ni Umma kar ki ji komai. Ta ce insha Allahu Muhammad zan yi abin da ka ce. Amma dai da matarka za ka tafi ko? Saboda ya faranta ran Umma ya murmushi ya ce ƙafata ƙafarta Umma. Cike da farin ciki ta ce to bari ta shirya ku tafi kar dare ya yi. Sardauna ya ce a Kano za mu yi kwana ɗaya sai mu wuce Kedi. Ta shirya a nitse. Hafsat ce ta ƙwala Ramlat kira wacce ta kasa kunne tana jin hirar su Muhammad. Fitowa ta tana tafiya salo-salo jiki ba ƙwari. Ramlat ta ce ga ni Umma. Ya sha rungumar mata a London.
Amma ta ƙauye ya ji ta daban. A hankali ya ce, shege Naufal ya mun baki, gashi ya tabbata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.